Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa fitaccen malamin addinin Musuluncin nan da aka kora daga limanci a masallacin unguwar Apo da ya soki gwamnatin Najeriya ya samu wani sabon aiki na limanci a Abuja. Kwamitin wani sabon masallacin Juma'a a Abuja ya naɗa shi sabon limamin masallacin. Sanata Sa'idu Ɗan Sadau, wanda shine shugaban kwamitin masallacin 'yan majalisu da ke unguwar Afo ne ya kori Sheikh Nuru Khalid saboda bai yi nadamar kalaman da ya faɗa a huɗubar ta ranar Juma'a ba. A ranar ne Sheikh Nuru Khalid ya caccaki gwamnati kan yadda ta bari wasu 'yan bindiga suka kai wani mummunan hari kan wani jirgin ƙasa da ya taso daga Abuja zuwa Kaduna a arewacin Najeriya. Cikin wani bidiyo da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, limamin ya sanar cewa, "Ina son na sanar muku cewa mun sami wani sabon masallaci, kuma daga ranar Juma'a mai zuwa za mu ƙaddamar da shi. Ga waɗanda ke ganin an hana mu wurin yin wa'azi, to su sani cewa mun samu wata sabuwar cibiya." Sheikh Khalid ya ƙara da cewa, "Ko a jiya wani limamin addinin Kirista ya kira ni kuma ya sanar da ni cewa ya saka bidiyon huɗubar da na yi ta ranar Juma'a ga mambobin cocinsa domin su saurari abin da na ce. Huɗubata a masallaci ta fusata wasu mutane, amma wasu mutanen sun yaba min a cocinsu kan huɗubar da na yi." Ya kuma ce maimakon ya ji haushin waɗanda suka kore shi, wato Ɗan Sadau, a kan huɗubar da ya yi, sai ya ce yana mai tausaya musu ne a ranar gobe alƙiyama. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan irin huɗubobin da Sheikh Nuru Khalid yake yi, ko kuma kuna goyon bayan su Sanata Ɗan Sadau wanda suka ce yin hakan a masallaci ya saɓa wa dokokinsu, kamata ya yi ya rinƙa huɗuba a kan yacce za a dogara da addu'a domin kawo ƙarshen rashin zaman lafiya a arewacin Najeriya?